Muna gaida dukanku da ke sauraron mu on Qibla FM. Sunana Fuad Umar. Wato sallaman ga kawai da na yi, wasu mutane shi ka gan kamar sun rikice. Sallama kawai fi nau. Kuma muna cewa salam, wasu sun samu kwanciyar hankali, wasu kuma hawan jininsu ya je sama domin ba su son gaskiya. Sun san kuma Fuad Umar duk lokacin da ya zo ya sallama duka ya faɗi gaskiya. Wannan shine matsalan su number one. To wannan mutane, muna rokan Allah ya sa jinin nan, hawan jinin ya zo kasa kadan kadan kadan, domin abin ya yi ya je ya yi sama, ya yi saba. Allah ya sa ya zo kasa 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 kasa. Eh, Allah sa ya zo kasa kasa kasa. Waɗanda kuma suke samun kwanciyar hankali, sanyi in sun ji sallama, to kaga alama mutanen kirki kenan, domin su bayan sallaman nan sun san gaskiya zai biyo, gaskiya shi zai biyo. Wannan mutane ba su tsoro, ba su fargaba, suna ma alhamdulillah ne. Da sun ji sallaman nan suna alhamdulillah, sun san kaman gashi nan sallaman alhairi zai biyo. Kibla FM, Kibla FM kenan. To alhamdulillah, na zo ba ku wani quick update. Kamar da kuka sani, update na Kibla FM muna kawo muku domin mu make sure kamar kuna samun the very latest kan shirye-shirye mun da muke yi duka. Muna keep ku wato connected, muna keep ku connected. Wata bam ya wai gaskiya ne, wai gaskiya ne Mr. Fuad. Eh, da kace salamu alaikum, wai gaskiya ne, wai wasu suna jin tsoro. In sun suna ta turo muna kan WhatsApp, wai wasu suna jin tsoro domin ba su son gaskiya. Amma ita ta amsa ta ce wa alaikum salam. Ta amsa. Bawuyan Allah nan gaskiya na mace ne, ba irin masu tsoro tsoro na mace ne wanda yake ita gaskiya nan tana ta stand firm, ta ji an faɗi gaskiya nan ba da wani tsoro ba, ba da wani munafici ba, ba da wani kame-kame ba, ba da wani kame-kame ba. Yau mutane da dama na ce sun look forward, suna hope kamar da mun kawo shiri episode na Kun Fayakun wanda muke yi tare da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, wanda aka sai shi duniya gaba ɗai da lakabin shi Dr. Tauhidi. Duniya gaba ɗai lakabin shi kenan. Me yasa? Domin himma, ƙoƙarin da yake yi na yada tauhidi. Wannan kuma Ubangiji ya shaida aiki ne mai wuya, amma baban yana ƙoƙari ya ci gaba da yi, yana yi, kuma Allah ya kara mishi ƙarfi da yawanci rai ya ci gaba da yi. In na ce yana yi, shi wasu ce mini ai wani kuma na yi, sun san wanda ke yi. Ei dan wa, in ka san wani kuma na yi, ka kuma ka mishi addu'a. Amma kaga inda ake bambanta hasada da bakin ciki kenan. Baka jin zafi lokacin da aka yi ma bawan Allah na addu'a, baka jin zafi, wani abu bai damunka, baka feel kamar an barka baya, kana ce amin domin alkhairi ne, addu'a mai kyau ne. Amma da ka fara jin zafi, ka ga ah, me yasa ake yi ma wannan bawan Allah addu'a, wai domin yana yada tauhidi. Ai ni na san wani shi ma na yi, na san wani kaza. To kai kuma lungun da kake nan shi ka zauna wurin, kai kuma ka yi addu'a. In dai mai shi na gwargwado, shi kuma shi ka yi mishi addu'a, shi ka ce amin. A kaga wannan ba ka yi kiyayya, ba ka yi bakin ciki na wani ba, kai kuma ka gan wani ya cancanci ka mishi addu'a, nothing wrong with that. Wannan kuma daidai ne. Amma ya fara damun ka domin ka ji ana ma Dr. Tauhidi addu'a, gaskiya kana da wani ciwo ya kama ka kenan, fi kulube maradun ya kama ka, ya kama ka mai zafin nan wani. To wannan addu'a in kai ka yi yana da kyau, in ba ka yi ma ba mala'iku sun yi mishi. Ka gani wannan magana muna magana ne, maganan jan ido ne. Kai da ba ka yi mishi addu'a ba, shi na ce mala'iku su yi mishi. Ka gani, mala'iku su yi mishi kuma Allah kuma ya karɓi. Domin mala'iku suka yi maka addu'a, Allah ya karɓi kenan. Domin kowa san mala'iku to su Su yi ma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakabi Dr. Tauhidi, su mishi addu'a. Suna mishi kuma kullum. Kaga, ashe kayin kayin nan yana da kyau, amma naka nan ba ka yi ma ba, an gama. Don mala'iku suna yi, sun yi mishi. Yadda an kai ba ka yi ma an gama. Shi yasa gara ka maka yi, domin kayin nan, kai kuma kana samun wani reward. Kana samun wani reward domin mutum kai mishi addu'a mai kyau, kai kuma kana samun wani reward da kai addu'a nan mai kyau. Amma in mutum ka ci mutuncin Dr. Idris Abdulaziz, wannan fa lada nawa ke ciki? In ka je ka mishi sharri da kage da kasafi, wannan kuma lada nawa ke ciki? Haka wannan ba mu da tabbas. Amma wancan muna da tabbas, mun sani. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, AKA Dr. Tauhidi na duk duniya gaba ɗai. To, Doctor yana gona, yana gona, kamar da kuka sani, Dr. Idris bai ci da addini fa, bai ci da addini. Malami ne da yake yana hidima wurin aiki, ya samu zufan shi da halalin shi kuma ya zo ya saka kuma cikin tallan musulunci. Abin da yake yi kenan. Shi yasa waɗanda ba ku ji episode na yau na Kun Fayakun ba, abin da yake update, Doctor Allah ya mishi wato alhairi masu yawa. Akwai karatu, akwai sana'a, akwai zumunci, akwai kulawa da mutane, almajirai da mutane da ke nisa. So many things na kan plate shi. To, saboda irin kage da sharri da kasafi da wasu suka yi shekaran gama, shekaran ga da ya wuce, for the last year ga duka. Na ce shekaran ga bi ma'ana wato this month ga da wani few months da yake ya wuce, ko the last 12 months dai, in kuka duba irin wato kulle-kulle da sharri da kasafi da kage da aka yi ma bawan Allah nan daban-daban daban, amma shi saya firm, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Gashi na yanzu Ubangiji ya bar komi ya yi sanyi, bawan Allah na karatun shi, bawan Allah na kulawa da almajiran shi, bawan Allah yana sana'an shi, yana aikin shi. Kuma ka zo gonan Dr. Idris na wato shekaran ga, wato alhairin da Allah ya mishi ma cikin gonan ma daban ne na shekaran ga. Zaka gan wato abi shukin da aka yi sun tsiro katatti, suna nan sun samu ruwa, sun fito yadda ya kamata. Kai, ko masara cikin wannan gona aka dafa maka, in ka ci, ka san ka ci masaran tauhidi. Ba ku taba ci masaran tauhidi ba ku? To ka tafi Bauchi, ka je ka dandana masaran tauhidi, masaran halali kenan. Masaran tauhidi, masaran ya tsiro, wato shukin da ya yi duka, Ubangiji ya sa an samu alkhairi, zufan shi ya je na yi. Abin yana da ban sha'awa, yana da ban sha'awa, yana burge ni ne. Duk wanda yake wannan abin nan, in dai na sani gaskiya, she na ce na burge ni, kuma she na faɗi gaskiya. Yau, in ka duba bawan Allah nan, ka duba yadda yake kai kawowa da hidiman da yake yi. Ya kare, kaga mutum ya kare karatu dare, cikin daren ya tafi can gida, bai bacci. Yanzu dai zo amsa kire-kire kuma. Yanzu zai amsa kire-kiren mutanen da suke kiran shi. In sun kira shi sun kare kuma ya samu wani ya zauna kuma wani kwana zai yi kaɗan, ya tashi kuma sallan asubahi, ya tashi kuma ya tafi gona, ya je zufa wurin nan. Wannan lokacin nan duka wasu shakiyai suna zaune lokacin da shi dakta ke gona yake zufan nan, su kuma suna zaune kan WhatsApp suna kiran juna, suna ya za su kulla sabon sharri, me za su yi, su kuma suna dokan me za su yi. Lokacin da yake zufa yake wato aikin annabawan nan kenan, sana'a. Lokacin da yake na su kuma suna wanga, yasa da ya kare ya zo, she a zo ji kamar wasu sun kulla wani sabon sharri lokacin da shi yake zufan nan, yake zufan nan, ya kare ya zo gida kuma ya zo ya samu ya wanka, ya ci gaba da sauran ibadan shi, ya zo ya huta. You know, yana strive domin ya play role da ya kamata ya play, ya play.
Alhamdulillah. Ni da gaskiya, inda za ka buɗe kunninka kullum wannan na faɗi ka ji kawai, domin na ta fadiwa. Wannan ba shakka karara ne, kuma Ubangiji yana sa albarka cikin wato shanin Dr. Tauhidi na karatun shi da kuma sana'an shi. Yana rufa mishi asiri, Ubangiji yana rufa mishi asiri, yana rufa mishi asiri. Kuma Dr. Tauhidi yanda yake kai kawowa yake zufan shi, wato wani darasi ne ma matasan malamai, darasi ne waɗanda yake su suna zaman kashe wando kawai, darasi ne su kuma su ƙoƙari suna da wani inda suke kai kawowa su je su samu halalin su. Yana da kyau, yana da ban sha'awa, yana da ban sha'awa. It's wonderful. Wani abu ne da yake yana barin mutum kai ƙarfi, yana bari kai independent, yana bari kai strong, yana bari shakiye ba su kawo maka shakiyanci su ce ka je ka yada shakiyanci na suna tsoro ba su yawa. Domin me? In ya zo da wannan abin na ya san baka kwadai, ba wani abin da zai baka na kwadai da zai sa ka je kai wawanci, da zai sa ka je ka zauna kawai ka buɗe baki kana magana shirme, magana aguagu, wo domin wasu mutane su zo su like, su ce suna like, suna share, kana shirme. Wannan alama ina gaya muku nan kan Cable FM, mafi yawancin mutane za ku gan suna wannan abin nan yunwa ne, yunwa ne kawai. Mai shi nan bai da independent, ba su da independent. In kana da independent, ana tsoro a kawo maka wannan wasanni, ana tsoro ma za a yi wannan shawara da kai, an san kaman ba yin wannan abin da kai, an san ba yi da kai. Sai dai abin nan in ka fahimce shi one way or the other, sai ka yi magana. Amma a zuwa wani kule-kule wai an wani gaskiya kai gaskiya abin shi na da kyau, amma ka san wani abu, in ka zo ka ci abin nan bai da kyau kwata-kwata, ka zo ka ci abin nan shedanci ne. Wani kuma shi ka ga ya zo ya zauna, boom, ya buɗe baki, shi zo yana tallan sharin wasu nan da suka kawo. To difference kenan da Cable FM ba mu yi wannan abin nan. Muna da strong, muna da independent. Kuma ko ka ki ko ka so, ka buɗe kunninka, ko ka ki ko ka so, Fuad Umar ya faɗi muku gaskiya, ya faɗi muku gaskiya. Dr. Idris Abdulaziz, maganin shi da nake yin ga duk lokaci abin da ke ciki ne ba yau inda kaman Allah ya kaddara da waraka muna kun fa yakun tare da shi, amma shi Allah bai kaddara ba, ya sa kamar yadda na gaya muku a dalili. To amma ko da bai zo kun fa yakun ba, in ka je ka duba abin da zai hana shi ma ya hana shi ya zo mu yi episode nan, ka gan kaman wannan abin nan kuma yana cikin wato aikin al'ulama warasat anbiya nan, yana ciki. Yana wani abu meaningful ne, meaningful reasons, wato abin da yake yana make sense, yana make sense. Ubangiji ke nau in ka saya firm ya sa albarka cikin shaninka, ka gan abin ya yi light. Amma ka saura ka ce shari da kasafi da kage ba ka samu. Duba kai kawo ga da Dr. Idris Abdulaziz yake yi, ya te dawo, te dawo, yake zufa, yake zuwa hidima addini da wannan zufan da. Inda wani mai son duniyanci ne ya zo zauna zai ci abinci, ya kamata rago da ya yanka rago a gasa a zuba ma malam shi kadai nama na ce malam ci. Domin gaskiya yana hidima, yana hidima. Inda duniyan ce dame shi ne, lokacin da ya zo zauna zai ci abinci, ya kamata rago ɗaya ne za a gasa rago ne ko wani babban shanu ko rakumi dungun a dafa gasa a zuba mishi naman na a ajiye shi wani babban kujera a ce bismillah ya sheik ka ci. Amma duka ba shi ke motivating shi ba. Ko ya zo zai sha lemu a ka mishi wani manya-manyan lemu a zuwa zuba mishi, ba shi ke motivating shi ba, ba shi ba ne. Abin yana da beautiful, yana da so charming, so beautiful, yana da so beautiful. In ka gan iri wannan abin nan, yana da beautiful. Ka gan wato yanda yake abin shi bai strive domin ya zo ya materially ya zo ya enjoy.
Da wasu abubuwa, wani shani abinci da nama dewa dewa da wani manya-manyan kaya da wani, bai yi wannan abin nan duka. Bai yi. Unbelievable, unbelievable. Abin ina da very surprising. Yana da wonderful. Ranar Idi, Dr. Tauhidi ya zo zai ba da sallar Idi. Shirin da ya yi simple, very simple. Amma inda wani ne ke da irin kuɗi, arziki da Ubangiji Azza wa Jalla ba Dr. Idris, da kayan da zai sa ranar Idi na, ina ce shekara 3 za a doki ana wannan, ana shirya mishi wannan kayan sawa. Kun gani? Amma je ka duba, ni na je recently, ina dube-dube na ga wani video da wani tura min, ga sallan Idi, ga Dr. Tauhidi ya zo ya ba da sallah. Wato shi dai abin da ke gaban shi na shine ya yi addini to the best of his ability. Abin da Allah ya nuna mishi ya yi, kuma ya saya with conviction and kuma principle. Shi na lura, which is beautiful. Wani abu ne da yake charming, yana da wato energetic, yana barin mutum ka appreciate simple way of life. Kaka doki abin nan kaman kai da ya kamata ka show off. Ya kamata ka show off, ya kamata in ka zo kana ba da ma karatu ma kan video, kowane minti ɗaya ka ta girgiza agogonka. Haba. Ko wasu kenan, wasu mutane, kaga malami ne, wai zai yi bayani. Kowane minti ɗaya shi ya taba agogon shi, domin a ga agogon da ya sa. In karya nake yi, ku je ku duba mana. Amma ka zo ka duba wannan agogon nan, wasu suna da arzikin da za su sai shi, amma ba shi ne priority ba. Amma wani ya samu shi ta disturb, ta disturb akan wannan abubuwan nan. Dr. Tauhidi yana cikin malaman da yake ba su cherish wannan abin na kaman wani abu ne da ya kamata ka show off about, koko ka bari ya zama abin da zai bar ka yi arrogant ko ka na ba su yi wannan abin nan. Ba su yi wannan abin nan. Ubangiji ya kara kiyaye shi. Wasu suna rubutowa suna so su yi wani magana. Suna so su yi wani magana ɗaya biyu game da Dr. Tauhidi. To ba komai, ba laifi. In kana sauraron mu yanzu nan Qibla FM, ka kira, ka kira ka zo ka tufa. Ka kira yanzu nan ka zo ka yi magana. In ka ce ba haka kuma ba ne, ka zo nan ina jiran ka. Domin ni na ce ina jiran ka, to in ka san abin da ya dace maka, ka gudu. In Fuad Umar ya ce ka kira, yana jiran ka. In dai ka san kana son zaman lafiyan kanka, ba ka san abin da za ka kira ka zo ka faɗi ba, to ka gudu. Wannan shawara ne kuma waɗanda yake sun sani, sun sani. In na faɗi wannan sun san shawara ne su gudu, suna guduwa kuwa. Amma in dai kana da abin da za ka faɗi, kuma abin nan maganan dama-dama ne, to bismillah. In kana da maganan da za ka zo ka faɗi, in maganan na dama-dama ne, ka kira, ka kira yanzu da man magana agu-agu ne. Na aguwalizing ka. Na aguwalizing ka. Ina jiran ka yanzu nan, ina jiran ku. Mun doki wani kira ɗaya, biyu, uku. Duba, akwai wasu matasa da dama na nan suka gaya mini, wai gaskiya da su ba su son batun Dr. Idris. She guda ya ce wai karatun shi dai yana ji, amma in ya duba yanda daktan ke rayuwan shi, da yanda bai zaman kashe wando, yanda komin dacin magana in gaskiya ne yake matse ido da faɗi. Bu gaskiya she yana nadama rashin samun haƙuri ya fahimce shi da bai yi ba a baya. Rashin samun haƙuri nan da bai yi ba, wai yana nadama. Wai yana da nadama. To ka gani. To, wasu kuma suna da selfish, suna da selfish, zuciyarsu bai da kyau. Akwai wani na nan yanzu nan, ya san maganar nan gaskiya ne, amma yana tunane kaman me yasa ba yabe shi malamin shi ba, shi na da wani malamin da ya fi ƙauna wo.
Yana da wani malamin da shi fi ƙauna. Me yasa bai ji an yabi malamin ba, shi wani daban? Wani kuma shine dalilin abin da yasa bai farin ciki in ya ji an yi maganan alkhairi game da Dr. Tauhidi. Wani shi ma matsalan shi duka kenan, matsalan shi kuma duka duka kenan. Abin da aka faɗi alkhairi ne, abin da aka faɗi gaskiya ne, amma yana gan kaman me yasa shi ba yabi wanda shi yake ƙauna ba, yana da wani malamin da shi yana son batun shi. Me yasa, me yasa, me yasa, me yasa? To shi yasa wannan elementin nan kuma ina ba su shawara, na ce mu ba mala'iku ba ne, ba mu shiga wurare muna gan komin da ke faruwa wurin nan. Mu kuma ba azza wa jal ba ne, shi ke sanin komi da komai. Shi yasa in kai inda kake nan ka shaida wani alkhairi irin na Dr. Tauhidi wani na yi, to kai ma mai shi tabe ka faɗi, ka faɗi, ka yabe abin da mai shi ke yin nan. Ka gan kai kuma ka yi. Amma kaka damu in wani in ya yabe wanda yake kila kana ga kaman baka kaunan shi ko me yasa. Ka duba abin da aka faɗin nan gaskiya ne, in gaskiya ne, to kai kuma inda ka san kana kaunan wani, she mai shi bai yi, she ka gama mai shi nan, "Malam, malam, tashi bacci." Haka ya kamata ka yi. Ka ce, "Malam, malam, tashi bacci." Ya so ya tashi bacci, shi fara wani, shi kuma ya fara wani alhairi, ya fara wani ya tashi. Zai zauna zaman kashe wandon na ya limitin shi. Yana kawo maka respect sosai in ka limit ko ka minimize wannan zaman kashe wando. Yana kawo maka kima fa. Yana sa wani iskanci da shakkenci ba yi da kai, ba kawo maka ka je ka yi. Duk wanda aka kawo maka wani sharri da kage da kazafi akan wani, aka ce ka fito ka zo ka yi, shi ka fito. To wanda ya yi wannan duka alama wato kwaɗai yana ciki. Kwadai da rashin wayewa da kuma rashin sanin abin da mai shi ke ciki. Duk wanda aka shirya wani abu haka aka baka, ya za ka gane kamar an shirya wani abu kuma? Yadda za ka gane an shirya ne, za ka gan kamar wanda zai zo yana maganan nan bai san ma abin da zai zo faɗi ba. Abin da zai zo faɗi, maybe ya ce an yi shi 20 years ago, 10 years ago, bai san wurin ba, bai taba zuwa wurin ba, bai san mai shi ba, amma ya zo wallafa wannan abin nan. Immediately kusan kaman irin wannan element na an shirya musu kwadai, yunwa, rashin wayewa, rashin ganewa da shakiyanci. Da shakiyanci. Assalamu alaikum, ake kira. Wannan kira kila shine kawai kiran da za mu ɗauka yanzu na musallama. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, drop it. Mun kulle wannan kiran nan. Yana nan, yana nan. Salamu alaikum. Yana da matsalar network. Wannan wani update ne, wani update ne, amma mun dawo mu zo mu yi ta. Mun dawo mu zo mu yi ta. Wannan dai update ne, amma yanzu a yi ta. Duk lokacin da muke update kuma nan Qibla FM muna faɗin gaskiya ne. Qibla FM ba a zuwa gaya. Qibla FM ba a kira gaya. Qibla FM ba shigowa gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe da hullan ƙarfe. In ba kuma kaya ya sauke ka. Kaya ya sauke ka. Mutane wasu na nan har yanzu nan kayoyin da ya sauke su ba su iya sun kare jinya suna ciki. Ina gaya musu, ina gaya musu. Na ce mutum ka fidda wani hasada, kiyayya da wanga, aje shi gefe. In wani alhairi ne ka faɗi, kaka ji zafin abin nan. Ka ta samun kwanciyar hankali all the time, every time. Kana cikin kwanciyar hankali, kana cikin faraha. Kana cikin faraha. In ba ka iya yi ba ko ba ka taba yi ba, ka soma ka gani. Ka gan amfanin da ke ciki. Kwanciyar hankali ke kawo maka. Wato faɗin alhairi in ka gani yana kawo kwanciyar hankali sosai. Yana cire pressure kanka.
Kana samun kwanci hankali sosai. Kana samun ka relax, feel wani pressure. Ka sha ruwa ma ruwan na sauka. Wani na ya sha ruwa, ruwa na mace, ina makewa cikin hanci shi domin mugunta, mugun tunanin shi, ruwa bai sauka. Ne sha ruwa kan ga yana makewa cikin hancin shi ne da wurin kunni kunnin nan, sai ka ga mai shi na wani haka haka. Amma mai faɗin gaskiya, wanda bai da hasada, bai da bakin ciki, wanda ke gan fact ya kira fact nan fact, yana shan ruwa kwanci hankali yake yi. Ga wani abu nan, ga bari in sha wani abu. Ku da kanku ku duba yadda zan sha wanga abin ga. Zan sha, zan sha. Ya ku buɗe kunnen ku, ku ga yadda nake shan da kwanci hankali. Alhamdulillah. Ya salam. Ina gaya muku, ku jarraba ku gani. Ku try. Ga wani kuma na bari in kara shan kadan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin ga. Alhamdulillah. To wani na ya sha yanzu nan kuma shi ga ya rikice. Ya rikice domin abin bai sauka, shi make cikin hancin shi da kunnin shi. Ya like mishi kunni, hucin shi kuma bai shiga yadda ya kamata, ya confuse. Ka sha. Haka kuma abinci, in kana faɗin gaskiya, da ka gan hajiyan ga, ga hajiyan nan tana haske, Ubangiji ya sa haske cikin shaninta. Sai ka faɗi baka da wani bakin ciki, kana gan kamar a wannan hasken ga me yasa ba wanda ka sani ko wani ko wance wance ba, she dame ka, kana sa ma kanka ciwo. Amma alhamdulillah, masha Allah, wato haske na cikin lamarinta. Ba wannan ga kai aikin shi ya zaunu, komai ya yi kyau. Ka faɗi, ka yaba yanda yake adalci cikin aikin shi, sana'an shi, ba wani yaudara ciki, ka huta, ka move on. Amma wani ya ji ya zauna kenan, kai wani wani me yasa ake yaban shi ne, me yasa ake yaban wani ga kai, ya kamata mu kwaba mishi kashin kare, kashin kare. Yanzu sanani yanda kashin kare ma kun abusing shi bai aiki. Yanzu ka gan suna su je su duko, suna su je su doko wato kashin akuya, kashin kare, kashin bera, kashin kyanwa, kashin wato dabbobin, mugayen dabbobin daji duka su zo su hada su ce za su kwaba ma mutum. Duk da wannan bai tasiri. Kun ga Allah ku bai tasiri, bai tasiri. Da wai za a kwaba wani kashi ɗaya ne, da aka kwaba abin nan bai yi ba, sai wasu miyagu suka ce a ya kamata a ha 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 da. Ka ce me kuke nufi? A da mana a kawo kashin jaki, kashin kare, kashin akuya. Kai akuya nan kuma wani bunsuru, mugun bunsuru na wani masu rigiman nan, kawo kashin shi. Ɓerayen dajin na wani tatin na kaka a hahada a kwaba ma mutum a mishi shari, bai aiki, bai aiki. Kai ku bari, ku bari mun zo mu ci gaba insha Allah da episode na Kun Fayakun on Qibla FM. Dr. Idris, bayan Allah da dama suna rubutowa sallama da kuma fatan alheri zuwa gare ka. Duk inda kake suna maka sallama, suna maka fatan alheri. Mu kuma muna maka sallama, muna maka fatan alheri. Muna fata Ubangiji ya bari komi ya yi tafiyan da ya kamata ya so, in Allah da episode da ke gaba duka mu zo a yi ta, ya so al'umma su ci amfanin wato karatu, domin suna ci amfani. Ai in zan kira muku adadin mutanen da an suka miss episode na Kun Fayakun presentation bakin Dr. Idris suke rubutowa sako su ce a mika mishi, ai za mu yi watanni ban kare karantawa ba, ba mu kare bugawa ba. Za mu yi watanni.
Sosai, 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 sosai. Sosai, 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 sosai. It's real. Ka ga kaman, listen, kashin kare, akuya, menene, kashin zabun da aka duka kun waste kashin na, inda kun da kuma ku wani shuki da shi ma ne fertilizer. Wannan fertilizer na ya bari abin ya grow, kun ya ku wani useful things, amma ga kun bata shi, bata shi for no reason. Ruwan hido kenan da hasada yana confuse mutane. Wasu in suka gan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya miss episode ɗaya, sai su fara tunanin banza, wani mugun tunani na shiga cikin kwakwalwarsu da lissafinsu. Su fara yada ma wani karya da shari kuma kanshi. Unbelievable. Bi ma'ana wasu kuma suna zaune suna wish wani abu negative game da shi. Kaga irin wannan zaman nan kana bata shaninka, kana bata wato makai da kanka kwanci hankalin kanka. Kana waste daysinka. Domin kana nan kana wish kaman in ba ka ji wani ba, kana wish kaman kafin ka je ka tuntube wasu me yasa bai zo ma, kana wish kaman wani abu negative ne. Yasa wasu ma sai su zo da wani karya, a dalilin abin da yasa bai shiri Kibla FM yau ba ko satin nan, ai kaza kaza ne, maganganu banza banza, maganganu da ka kai mamaki, ka ce kai mutum kana ka zauna kana irin wannan tunani kan dan wanka. Bari in sha wani drink kuma. Mutum kana zan kawai kana tunanin mugun tunani kan dan wanka, mugun mugun tunani kake yin kan dan wanka. One day kawai ba ka gan shi ya zo ya bada episode ba, shikenan ka shige da mugun tunani. Wasu ma ga yanda wasu ke yi, wasu mutane cikin yan fi kulubi maradun nan, ga yanda suke yi. Yanda suka ki Dr. Idris suke mugu mugun fata. In suka ga ya miss episode ɗaya ko biyu, sai ka gan me shi ya sake, ya cire riga, ya sake rigan, sai ya yi mini sako. Ah, Mr. Fuad, Allah sassaka maka da alkhairi, Allah saka, Allah yi shirin ku na burge ni, Mr. Fuad. Ah, Mr. Fuad, na ji ka zo ka buɗe program, gaskiya sai ji daɗi. Eh, gashi nan yau ba mu ji doctor ba. Eh, shi ce wani lokaci ma cikin yanda ya confuse, ya ce ya sunan shi ma, eh, Dr. Tauhidi ko? Eh, kamar yadda kake kiran shi, ya sunan shi ma, eh, Dr. Tauhidi ko? Kaga magana ma wasu ba su iya yi ba. Eh, ya sunan shi, Dr. Tauhidin ko? Kamar da kake, amma kai ka ce mini kai almajirin shi ne, ka ce mini kana kaunan shi. Wangan maganganu da kake yi na ka manta kana aika saƙon nan to Fuad Umar, wanda kwakwalwan shi ya fi teku faɗi, ka turo mishi wanga magana bai kamun ka. Ba kama ka. Bayan mai shi yayi wannan magana ya kare, shi ce wai to yanzu Fuad, su me ya samu malam ne ba mu ji shi yau ba? Jiya wani ma cikin wawanci shi ya ce mini ma shi ma Bauchi yake, kuma almajirin Dr. Idris ne. Amma she mini iri wannan saƙon ga, bayan ya kare wannan surutun shi kuma, she na ta mana ma mu ji shi ba lafiya ne. Eh, ya da Allah ina son ka gaya mini. Kai da kace almajirin shi ne kuma kana Bauchi inda malamin yake, sai kai muna sako daga America, kana tambayar mu me ke gudana, ya malamin, me ke samun shi da sauran. Kai kuma ka ce kai almajirin shi ne kuma kana Bauchi. Kun ga na ga muku wanga mutanen ga ba ku iya Fuad Umar. Kwakwalwa na Allah ya bani, ya bani kwakwalwan ya fi teku faɗi. Kuna magana ina kallon ku kamar ƙananan kiyashi, ku kuna ga kamar kuna da smart. Kuna ga kuna da tunani zurfi, amma ina kallon kwan lokaci dariya nake yi fa, dariya nake yi ba, ina dariya na gan kamar duba wani games da yake na kindergarten da kuke bugawa, games yara kan kanana su ta suna aika wannan saƙon ka. Wani yana gan kamar da ya faɗi wani abu haka nan nan, in dai akwai wani abu ne, she ni gaya mishi, she ni gaya mishi, she shi kuma ya je spread ya ce kamar a ai na je na tuntube Fuad Umar, a ga dalili abin da ya sa Dr. Idris bai zuwa shiri ba, she fara wallafa karya, sharri, kage, kasafi, sharri, kage, kasafi. In ba ka ba abin yana make sense.
In ba dai wasu suna dokan wani rigan karya su sa da suna su ce su almajirin shi ba, ya mutum kai zaka ce mini kai kana Bauchi kuma kullum kai da malam ne wurin nan? She kai ka zo rana ɗaya baka ji malam ya zo ya yi episode na Kun Fayakun kan Qibla FM ba. She ka zo kana mini sako daga America, Qibla FM, kana tambayar mu na malam ya tafi, me ke samun shi, ya yau ba ku ji ya fito ba, maganganu dai agu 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 agu. Amma ka ce kullum kuma kai wurin kake kai da shi ne. Ina hankali? Ba su da gaskiya wo. Shi yasa da yawa mutane na nan suka kira kan phone, ya zo ya ce maka shi kazan wani ne, ba kila ba da tauhidi kawai ba, wasu maluma ma na musu. Wani ya kira zo ce shi almajirin wani ne, ya zo wurinka kuma wai na neman information, menene update game da wani kaza kaza kaza. Karya suke yi, karya suke yi, bai da kyau. It's embarrassing. Amma Fuad Umar, ina kamo su fawo, ina kamo su. Wani lokaci na nan wani kuma ya so da manyan larabci, ya gyara murya, ya yi mini audio mai sabo, na ji minti, ya yi minti kamar 30. Wani lokaci ina samun dubbai ya kowane rana. Wani lokaci once in a while in na buɗe ɗaya na ce bari, 99% sako ni na delete ne, ba lokaci. Wani lokaci in ce bari duba ɗaya, da na danna ɗayan nan, in na ji 30 seconds shin fasa da rai, shin delete. In na delete kuma she in sa maka alama, in sa ka san kaman kai na kamo ka. Wani lokaci ma bayan ka kamo mai shi, shi fara ba da hankuri, Allah ka sani ba abin ni ban ma san haka wani ba ne, kaza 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 ne. Mr. Fuad, Mr. Fuad, wani listen to them. Mr. Fuad, ka sani, Allah, this mutane ga baku da serious fa. Wasanni na idanunku sosai sosai sosai. Wasanni ya yi yawa fuskanku da idanunku. To Allah ya wanke wannan wasanni na kusan kaman mutum ka stay true, ka stay principled, ko menene ka tafadin shi da gaskiya, ka yi shi da gaskiya. First thing first, in wani abu mai kyau ya sami wani, ka kai bakin ciki, just hey, shi, hey, that's cool, me shi ya samu abu mai kyau, hey, me shi na yin something nice, ka ba me shi faɗi, nothing wrong with it. Kaka feel wani kama, ah, me yasa kai, you know, you man, why not you? Kaiwa, kaiwa, wa ba wa yanzu ma wanda suke wannan abin nan, why not me, why not me? Kai me kake yi ma? What do you do? Uma, you know, do something. Maybe ka kuma ka doki wannan blueprint, you can do it. Dr. Idris Abdulaziz yana da blueprint. In ka nemi advice wurin shi, in kana son kai business ne, kana cikin Bauchi ko Nigeria, ya baka advice. In kana da wani capital, wani kuɗi, wani wanga baka sa abin da zaka yi, kana son kai wani abu productive, doctor is a businessman, bai bukatan kudinka, amma ya baka advice. In ba doctor ma ba, akwai wasu mutane da daman da yake sun baka advice, sun guiding ka, ka yi something positive. Maybe in ka fara yin wani abu mai ma'ana da rayuwanka, baka waste time ga kana hasada, kana bakin ciki, ko kana nuna ɓacin rai domin ci gaba wasu. You will not do that. Duk wanda ka gani lokacin shi duka yana doka, yana spend domin ya yi bakin cikin ci gaban mutane, trust me, trust me, mai na shi ya saura baya, bai da ci gaba cikin rayuwar shi. Wannan shine gaskiya magana. In dai yana da abin da ya sa gaba da abin da yake strive, yake pursue, bai samu irin wannan lokaci. Ka duba, ku lura da mutane da suke around you, mutanen da suke around you. Wanda ya tashi kullum ya sa abu gaba, yake da abin yi, bai samun lokaci wannan abin nau. So da yawan kaga wani ya sa maka ido, yana ta fitinanka da maganganu banza banza, kage sharri, yana so ya gan downfall ka. Wannan mutanen nan ba su yin irin yanda kake yi nau. Kai kawo wanka na bai yi irin naka, zufan da kake yi da fama da kake yi bai yi irin naka. Zo ka ga mini wani makiyi wanda ya sa maka ido yake so ya gan downfall ka sosai, wanda yake da wuya fika, da wuya, da wuya, da wuya. Ka gani? Shi yasa bottom line, kana da cikin wani position ne kuma na ce da wuya fika, ban ce kuɗi kawai ba. Akwai anya da yawan da yake Ubangiji na sa wani gaban ka ba da kuɗi kawai ba. Wani na yana da good character, period. Ko bai da kuɗi ma, yana da principle, yana da strong principle. Bi ma'ana, In ya shiga cikin lamari ko na magana duka, ka respecting shi, ka saluting shi, domin ya shiga cikin maganan nan ya ba da ra'ayin shi kan magana da adalci. In ka sa amana kuma shi kuma ya riƙa maka shi da kwanci hankali, ba tsoro, ba wani haka haka. Akwai gift gift daban-daban daban-daban, amma zaman kashe wando shine guba na farko, shine guba na farko, domin shine da Bature ya ce kaman wai kuɗi wato evil ne, ba karya ba ne. Da Bature ya ce wai kuɗi shine the root of all evil nan, gaskiya ne. Sai sa kafin mu sallama again, mutum ka yi positive, ka yi positive. In wani ya ji ya sai wani sabon mota ne, kai baka da wani, shi kuma yana feel sai kaka damu kanka. In dai ta je ta siyi wani abu mai kyau ne makanta, ka kuma sai ka zo kana tunani kamar a me yasa ma ta samu kuɗi ta siyi kazanga, kai na ruwanka? Ita da ta je tana aiki tana samun natan nan, kai ka zauna kai ma aikinka ne gulma da bakin ciki da hasada. How you gonna do it? Ya za ka ci wannan abin nan? Wani ya je gona yana zufa, yana da businesses, yana samun alhalin shi. In ya zo zauna zai yi magana, kai da kake ci da addinin nan baka ka yi maganan shi nau. Kai da shi ba iri ɗaya ba ne, daban-daban ne. Duk wanda kaga yana sana'a, yana zufan shi, kuma yana da gaskiya, ya zo nan zai yi magana. Wanda ke yawo zaman kashe wando, in ya zo zai yi magana, kana gan bambanci cikin maganarsu. Yanzu da na ce wasu suna ci da addini, wasu suna na yanzu ga sun doko wani abu daban, wai su kullum suna yawo suna ziyarar mutane, sana'arsu kenan. Wannan ba sana'a ba ne, yaudara ne, ƙarya ne. Malami ka tashi sati ɗaya kana ta yawo cikin Najeriya ko lungu, wai kana ta ziyarar mutane. In ka komo bayan sati ɗayan kuma ka zo ka kawo kuɗin ku ci, in kuɗin ya kare kuma sai ka tashi kuma wai ka je Bauchi, sai ka tashi wai ka je Katsina, sai ka tashi wai ka je kadai, kana yawo yawo kana visit mutane, wai sana'a kenan. Wannan ba sana'a, wannan ci da addini ne, ba sana'a ba ne, ba sana'a ba ne. Kuma inda wasu suke target su kuma suna zuwa inda akwai magana, domin aka je wurin na kusan ba sana'a ba ne. Ana so haka zo kana da wato schedule da kake zuwa sana'anka, kai zufa, kana da gonanka ne ka ti, kana da wani aiki ne kana yi, something meaningful. Amma mutum kana yawo kullum, ka bi nan wai ka je ziyara nan, ka bi nan aka zo ka kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce ziyara yana da kyau, ya faɗi, amma bai ce ka mai da ziyarar mutane sana'a ba. Kowane ziyaran ka je kuma shi an sa maka kaɗan aljuhunka. Bara kenan, bara. La ilaha illallah. Ka ga mutum gashi nan koshi ya koshi sayayye, amma wai shi na yawo kullum ziyara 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 ziyara. Musulunci kullum wai na ziyara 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 ziyara. Shikenan ka je nan ka ziyara, a baka wurin kwana, dafa maka abinci, ka ci manyan manyan nama, ka kare kuma baka kuɗi, a ce to amma hana Allah sauke ka lafiya. Ka ba wurin kuma ka je wani jihar daban, in ka zo gidanka jiharin ka, ka zo ka ci kuɗin, in je kare kuma ka ta yawo kana ta ziyara ziyara ziyara. Wannan ba sana'a ba ne. Ku nemi sana'a ku yi, ku bar wannan wasannin nan. Suna na Fuadu Umar. Allah ya kai mu the next program lafiya, mun zo mu ci gaba. Until then, ina hope dukan ku have a good night, good morning, good evening, good night. Wasu wuraren nan ban san time da aka buga ba, kamar yadda nake fada kowane lokaci, sallama na musulunci duk inda kake, kowane lokacin da aka buga inda kake kuma yana apply, universal ne, divine sallama ne, divine sallama ne na apply everywhere. Shi sa mu wannan sallaman nan, wato mutanen kirki duniya duka suna amsawa. Ko mutumin Chinese ko Indian ko Indonesian ko Balarabe, in bai ji Hausa ma ya ji sallaman nan ma ce salamu alaikum, magically shi ka ji ya amsa wa alaikum salam. Wannan ɓangaren nan Ubangiji ya sa kowane yaren duniya, wanda bai jin yaron nan ya ji sallaman ga dai ya san manan shi, ya san manan shi. In ya ji sallaman ga ka ce salamu alaikum, shi ka gaba ya amsa. Hey, sallaman gana da expensive, yana da expensive. To Wannan sallama na ma dukanku da kuke saurara mon Cable FM da wanda kuka saurara wannan brief magana da wanda za ku saurara daga baya. Suna na Fuadu Umar. Until the next presentation, na ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.